Duk namijin da yake fama da matsalar wato ƙarancin mani, low sperm count, ƙarancin mani, zai yi wannan haɗin. Duk namijin da yake fama da tsinkewar mani, wato idan ya zo wajen biyan buƙata sperm ɗin zai riƙa fita kamar ruwa, ga yanan dalala, ba kauri ba komai yadda aka san shi, zai amfani da wannan haɗin. Mutumin da sperm ɗin kuma yake fita kaɗan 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 kaɗan, shi ma zai amfani da wannan haɗin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, ya kuma kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Amin summa amin. Wannan fa'ida ce ita kuma ta maza zalla. Duk namijin da ya san yana da wannan matsalolin da za mu ambata, sai ya ƙoƙari ya je ya nemo waɗannan abubuwan da za mu faɗa, ya haɗa da kanshi domin ya samu mafita akan matsalolinsa. So da yawa maza za su kawo irin waɗannan matsalolin, amma kuma za ka yi musu tambayoyi abin da ya shafi wasu lalurori, sai su tabbatar maka da cewa ba su da wannan matsala. La'alla symptoms, signs and symptoms ɗin da ake ji na wannan ciwon ba sa ji, ko kuma sun je ga likita an tabbatar musu da cewa ba su da wannan matsala. To sai ku saurara da kyau ku ji abubuwan da zan faɗa. Duk namijin da yake fama da matsalar wato ƙarancin mani, low sperm count, ƙarancin mani, zai yi wannan haɗin. Duk namijin da yake fama da tsinkewar mani, wato idan ya zo wajen biyan buƙata sperm ɗin zai riƙa fita kamar ruwa, ga yanan dalala, ba kauri ba komai yadda aka san shi, zai amfani da wannan haɗin. Mutumin da sperm ɗin kuma yake fita kaɗan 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 kaɗan, shi ma zai amfani da wannan haɗin. Mutumin da kuma idan ya je saduwar kafin ya kawo aiki ne, domin akwai su, su kuma ba sa kawowa, sai su yi jima'in su yi su yi su yi su kawo sai su kasa. Hakanan wani zai tashi ya haƙura. Wannan in dai ba amfani kake yi da ƙwayoyin nasara waɗanda suke ƙara maka ƙarfin gaba, wanda suke sa ya canza maka ɗabi'arka, to wannan maganin yana ƙona sperm, yana ƙona mani, mun sha magana. To idan ka ci gaba da amfani da shi yau da kullum yau da kullum, yakan kai matakin da ko ka je saduwar sperm ba zai fita ba. Wa iyazu billahi, wasu za ka ga maimakon sperm ɗin ya fito sai jini ya riƙa fitowa, sai ka ga an yi rashin sa'a, sai ka ga mutuwa ta zo ko mummunan rashin lafiya. Shi yasa ake jan hankali ga duk namiji kar ya amfani da wannan ƙwayoyin su zama masa jiki, ya zamanto babu yadda za a yi dole sai ya yi amfani da wannan ƙwayoyin zai iya biyan buƙata. To wannan ba matsala ba ce wadda kai amfani da ƙwayoyin bature, kai ka san ba kai amfani da su ba, amma kuma idan ka zo saduwa ba ka iya kawowa. To kai wannan haɗin, wannan haɗin zai amfane ka sosai sosai. Sai ku ji abin da za a faɗa. Na farko za ka samo dabino, dabino kamar guda 10, dabino kamar guda 10. Idan busasshe ne irin wanda ake aunarwa, to za ka ɓare shi sai ka cire ƙwallayen, sai ka samo kofi ko moɗa kenan, sai ka bacin ka cire ƙwallayen ka zubar, shi wannan dabinon ka cire wannan ledar ta ciki, tsantsan dabinon sai ka sa shi a cikin wannan ya'ani kofi, sai a zuba ruwa. Bacin an zuba ruwa za a bar shi kwana zai yi a jiki, so ake taushi. Idan aka zo za a tsiyaye ruwan, in aka tsiyaye ruwan dabinon, in kana da blender, abin markaɗa abu kenan shine blender, in babu a samu ɗan ƙaramin turmi sai a jajjaga wannan dabino, a jajjaga shi, sai za a iya sa ruwa kaɗan ta yadda zai iya jajjaguwa ya damu sosai.
So in kuma akwai blender, to waɗannan dabinon za a ebo a sa a cikin blender, sai a samo kindirmo, nono kindirmo mai kaurin nan, za a samu kaman kofi ɗaya, sai a haɗa shi cikin wancan dabino, sai a markaɗa idan a blender ne. Idan kuma a turmi ne, bacin an jajjaga wannan a dabino, sai a kwashe, sai a samo nono kindirmo mai kyau, sai a ɗebo wannan dabino, sai a zuba a cikin wannan kindirmo, sai a dame shi. Idan ba a samu kindirmo ba, za a iya yi da yogurt. Idan ba a samu yogurt ba, za a iya yi da madara ta shanu. Idan ba a samu madara ta shanu ba, za a yi da nonon raƙumi. Waɗannan su ne za a iya amfani da su. Idan duk ba a same su ba, za a iya amfani da madara ta ruwa tamu ta gwangwani. So waɗannan su ne yadda za a haɗa. So bacin an yi, za a bar shi sai irin ƙarfe 5:30 zuwa 6, namiji zai ɗauki wannan damammen dabino da madara ko da yogurt ko da kindirmo, sai ya sha. Zai yi wannan tsawon sati 2, kwana 14. Don Allah, idan ka gwada, kai mana addu'a, domin wannan shi ne iyayenmu da kakanninmu magabata ake kira da mujarrabin abu ne wanda insha Allahu rabbi tajariba ta nuna an jaraba kuma yayi. Saboda haka ga yanan a gwada fi sabilillahi. Idan kuma ka gwada ka ga yayi, duk wanda ka ji yana da wannan matsala da na ambata, sai ka gaya mishi, shi ma ya amfani da shi. Muna fatan za a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.